Aminu, ka tsaya ka yi nazari, ka duba abin da za ka musu na bajinta. Ka san Fulani suna so su ga mutum mai bajinta.
Tijjani, zan shirya in tafi rigar su Halima. Zan kuma yi iyayena in gano menene abin da za ka yi ka burge Bafulatanin mutum.
Kar dai ka manta kiran da aka yi ko ana ma don ka shafa mintuna ba ka ma je ba.
Haba, wai me yasa kake son mai da hannun agogo baya? Yanzu ina cikin wannan halin ne zaka gaya min Saude tana kira na in tashi in tafi? Haba Tijjani.
To ai ga mata nan zuwa.
Aminu, yau ina son mu kai ƙarshen maganar mu da kai. Domin ni mace ce ba namiji ba ne, ba zan tsaya ina bin ka kana wulaƙanta ni ba.
A'a. Haba Saude, wannan wani irin rashin kunya ne, ko kin manta da cewa Aminu yayanki ne?
Kai malam, babu ruwanka cikin wannan magana. Shi ya manta da cewa ni kanwarsa ce, amma yake nima ya fifita wata a kaina? Idan ba batan basira na da namiji ba, me zai kai kurma ɗaukan makaho zuwa bara a matsayin ɗan jagoransa, har Aminu zai yi watsi da mai ido ya ɗau makauniya?
Ke Saude, ina so ki sani cewa idan kogi ya ƙafe, to ƙarin kifi ya ƙare. Ina so ki sani cewa Aminu yana da matar aure. Aminu yana da matar da yake so, makauniya kuma 'yar Fulani, ita zai aura.
Haka ka ce? In har ina raye, Aminu, aurenka da wacce kake so ba zai taɓa zama alkhairi a gare ka ba. In har ban aure ka ba, to ka cire tsammanin zama da kowace mai ɗaura ɗankwali a kanta, za ka ce na faɗa maka haka ne.
An zo wajen.